Tun daga Zaria, Funtuwa, Sheme, Tsafe, Kwatarkwashi, Mafara har zuwa Sokoto. Yau an wayi gari wa'innan gurare da na ambata, a yini ɗaya ana iya tsare hanyar nan aƙalla so uku ko so huɗu ko so shida. Duk da ga checking point an sa, ga sojoji, ga 'yan sanda, amma duk da haka sai ka ji abin ban tsoro, abin ban mamaki, an tsare motoci, an zazzage mutanen da ke cikin motocin nan, an tafi daji da su, an yi garkuwa da su, ana ƙoƙarin ansar kuɗin fansa daga wajensu. Sannan wa'innan shugabanni da na ambata, musamman shi mai girma gwamna da shi mai girma ministan tsaro, wannan abubuwa ana nema a mai da shi siyasa, maimakon dukanku a matsayinku na jagororin al'umma, 'yan jihar Zamfara masu kishin wannan jiha, wanda talakawanku suka sa ƙuri'u suka zaɓo ku don ku tsare masu mutuncinsu, ku tsare masu dukiyarsu, ku tsare masu hankalinsu, ku tsare masu addininsu, ku tsare masu nasabarsu. Maimakon ku haɗa kai a samu wannan abubuwa guda biyar, an zo an maida harkar tsaron nan siyasa a jihohin nan. Don Allah, don girman Allah, muna roƙonku ya ku wa'innan iyaye masu albarka. Don Allah, don girman Allah, ku haɗa kai a samu mafita, a samu tsaro a arewa baki ɗaya, amma musamman a irin wa'innan hanyoyi da kullum sai an tsare jama'a, wani lokaci sai an kashe jama'a. Wannan shine roƙo da kira da muke yi zuwa gare ku. Ya ku wa'innan iyaye masu albarka, kar ku manta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Lazawalid duniya ahwanu inda Allahi ala qatali muminin." Wallahi duniyan nan gaba ɗaya ta gushe ba ta, ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe ran mumini guda ɗaya babu gaira babu dalili. Don Allah, don girman Allah, mutane nawa kullum ake kashewa a irin wa'innan hanyoyi da na ambata? Ku dubi abin da yake faruwa a yankin jihar Zamfara, ku dubi abin da yake faruwa a yankin jihar Katsina, ku dubi abin da yake faruwa a yankin jihar Sokoto da sauran ɓangarorin nan na arewa gaba ɗaya. Don Allah, don girman Allah, ba za ku tausaya ba, ku yi tunani, ku haɗa kanku guri guda, ku ainihin kawo ƙarshen wa'innan bala'o'i da musibu da suke faruwa a wannan hanya?